Hausawa na cewa duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Ku biyo mu cikin labarin kai tsaye. Shi dai wannan mutumin sunansa Malam Musbahu. Malam Musbahu a cikin garin nan ya yi wa kowace yarinya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya guda shida ciki. To wannan mutumin Malam Musbahu ba shi da mutunci, baya jin kunya yi wa mutane rashin kunya. To akwai wata yarinya da ake kiranta Amina. Amina ba abin da take sayarwa a garin nan sai dai rogo. Amina da sassafe take bin cikin garin nan ta je ta sayi rogo. To sai dai Malam Musbahu ya sa mata ido akan al'amuranta, har ya nuna yana son ta. Amina take janye jikinta tsakaninta da Malam Musbahu. Malam Musbahu bai nuna mata komai ba, sai ya nuna mata tsantsar soyayya. Sai take cewa, ni ba na so ka yaudare ni, ka zo kuma ka rabu da ni. Sai yake cewa, haba, ai ba halina bane ba. Yanzu dai ina so ki kawo min rogo shagona ranar Litinin. Sai ta ce to ba matsala, amma fa ina jin tsoro. Sai Malam Musbahu ya ce wani irin tsoro? Ba fa abin da zai faru. Ita ce to ba matsala, Allah ya kai mu. Ranar tana zuwa sai ta kawo mai wannan rogon. Daga nan ta tsaya daga bakin ƙofa, sai Malam Musbahu yake cewa, wai ba za ki shigo ba ne? Sai ta ce kai, gaskiya ba zan shigo ba. To ina za ki je? Saurin me kike yi? Ki shigo mana. Daga nan ya sa mata tsoro sai ta shigo. Tana shigowa sai ya nemi lalata da ita. Nan fa ta nemi za ta mai ihu, sai ya nuna mata wuƙa. Nan ya yi lalata da ita. Kuma sannan Malam Musbahu in dai ya lalata da mace sai ya mata honin a cikin garin nan. In dai kika tona min asiri, wallahi sai na kashe ki. Daga nan Amina ta fito da rogonta ta ci gaba da talla ta koma gida. Ta riƙe abin a zuciyarta, bata faɗa wa kowa ba, ita kaɗai sai ƙoni-ƙoni take kuma sai niƙo-niƙo take a cikin gida. Nan fa aka tambaye ta, Amina wai me yake faruwa ne? Sai babansu ya ga ta shiga wani yanayi wanda ba taɓa shiga ba. Sai Amina ta ce wallahi babu matsala ne, kawai cikina ne yana ciwo. Aka ce cikin ki ne yake ciwo? Sai ta ce eh. Sai babansu ya kira likita aka duba ta. Ana duba ta sai ya ce gaskiya ba cikinta bane yake ciwo, Amina tana da ciki ne. Kina da ciki? Daga nan babansu ya ce ki faɗa min wanda ya miki ciki ko kuma wallahi in kashe ki. Nan fa ta fito ta ce wanda ya mata cikin nan ba kowa bane, Malam Musbahu. Malam Musbahu. Daga nan baban Amina ya zo ya riƙe Malam Musbahu. Aka kai Malam Musbahu police station. Da aka kai su police station, Malam Musbahu saboda yana ɗaurin gindi a garin nan aka fito da shi. Bacin an fito da shi sai ya shigo cikin gari yana murna, bai nuna alamun komai ba. Daga nan aka watsar da magana tsawon shekara 2 kenan, sai ya ƙara dawowa cikin wani gari na gefen su. Nan ya samu wata yarinya mai suna Lantana. Lantana yarinya ce kyakkyawa wacce kaf garin ake ji da ita. Ita ma nan tana sayar da wani abu mai suna ɗan wake. Ɗan wake kawai take sayarwa a cikin garin nan. Daga nan ita ma ya samu ya yaudare ta, ya mata ciki a cikin garin nan. Sai ya gudu wani gari da ake kiran shi Tsimbin. Tsimbin wani gari ne mai tarin mutane, amma kuma garin Allah ya masa kyau. Daga nan Malam Musbahu yana zuwa wannan garin sai ya fara kasuwanci kawa wasa. Da ba abin da yake yi sai dai sata, sai dai ya zo ya kwanta ya ɗauke tabarmar shi ya koma cikin gari. Kwatsam sai ya ga wata yarinya a cikin garin nan mai suna Tsimbin. Yana ganin wata yarinya mai suna Lantana. Lantana daga nan ta shiga ran shi. Nan fa ya fara soyayya da ita sosai, kuma ya nuna in ba ita ba duk duniya za a iya halaka shi. Duk wannan abubuwan da yake yi yana yi ne don yaudari matan mutane ya ringa lalata da su. Daga nan Malam Musbahu ya ci gaba da kasuwanci, Allah ya buɗa mai. Daga nan fa aka samu ya kuɗi. Yana yin kuɗi, duk wasu abubuwa da yake yi sai ya ɗan rage. To daga nan ya nemi wannan yarinya, ita ma nan ya lalata da ita. Duka abubuwan da yake yi. To baban yarinya yana da mugun kuɗi. Daga nan ya kai shi cikin police station. Nan aka ɗaura Malam Musbahu. Malam Musbahu ya ci bursin har na tsawon shekara 5. Daga nan ya fito ya ce to mu fa duk abin da muke aikata babu yanda za a yi da mu. Sai babar yarinya take cewa to ka jira akwai lokaci, kai ma kuma duk abin da kai wallahi sai an ma. Ya ce to ni za a yi wa, ai ba matsala. Daga nan ya fara soyayya da wata yarinya mai suna Hajara. Hajara kyakkyawar yarinya ce wadda ta fi kowa kyau a cikin garin nan. Daga nan Malam Musbahu ya gyara wannan halin nashi. To ya manta da maganar matan nan. Daga nan Hajara kyakkyawar yarinya ce wacce kuma ta fi kowa kyau a cikin garin nan. Sai dai duk abin da yake yi ya manta da cewa wannan matar da ta mai baki kambun baka ne da ita, kuma sannan wa'annan matan da ya lalata da su gabaki ɗaya suna nan. Hajara kyakkyawar yarinya ce. Ashe ita ma Hajara ita kuma matsalar ta abu guda ɗaya ne, tana da son abin duniya. Nan fa Malam Musbahu ya ringa kashewa Hajara kuɗi yana kai ta waje-waje. Hajara ita burinta a kai ta waje ta ci kuɗi. Nan fa Malam Musbahu har gidansu ya ɗauki nauyi da ƙannenta, duk yake biya musu kuɗin makaranta. Ita duk duniya ta bayar ita zai aura, bata san yaudarar ta zai ba. Rana ɗaya sai ya kirawo ta zuwa gida. Tana zuwa sai ta ce wai wannan gidan da ka kira ni ba kowa ba, me zai faru? Sai ya ce haba dai, ai ke tawa ce, ba komai, kawai na zo nuna miki gidan da za mu tare ne. Daga nan ta saki jiki da shi, kuma sannan bata nuna mai komai ba. Sai ta ce to ba matsala. Dama ita Allah ya mata kwaɗayi da yawa. Sai Ta ce, "Babu abin da za mu ci ne?" Sai ya ce, "Haba, ki jira mana." To akwai wani lemo da ake siyowa mai suna Pepsi. To a cikin Pepsi na ya zuba ƙwayoyi wanda dama yana so ya lalata da ita. Yana zuba mata wannan magungunan da suke ciki, tana sha sai ta fara bacci. Da ta fara bacci, daga nan ya lalata da ita. Tana farkawa sai ta ganta a cikin wani yanayi wanda bata taɓa ganin kanta ba. Daga nan ta fara ihu, ta dawo gida. Abin ya fara damunta a cikin zuciyarta. Nan fa iyaye suka shigo da mutane, suka zo suka samu Malam Musbahu, aka yi ta akan shi. Aka ce lalle sai ka bar garin nan tunda abubuwan da kake yi sun yawa, ya za ka ringa lalata da 'ya'yanmu da kuma matanmu? Daga nan aka kore shi daga wannan garin mai suna Tsumbur, ya dawo cikin gari, cikin city. Daga nan yake kashe kuɗaɗen shi, baya kula kowa, sai dai ya je ya aiki ya dawo. To akwai wata yarinya kuma da Allah ya jarabce shi da santa mai suna Maryam. Maryam kuma ya ji duk duniya babu wacce yake so sai ita. Maryam ba wai ya zo bane da yaudara, ya ji duk duniya ita yake so ya aura. Shikenan, daga nan ya je magana da iyayen Maryam, aka ce, "Ai kai mun ji tarihinka a baya, ba za mu baka 'yanmu ba." Ya ce, "To saboda me? Ai tarihi ne a baya, kuma yanzu na sauya halina, kuma dama an ce ɗan adam ajizi ne, duk abin da yake yi zai iya denawa." Daga nan baban Maryam ya ce, "Ko fa me za ka yi, ba zan baka ƴata ba, saboda ka riga ka yi wa kanka tambari." Ya ce, "Dan Allah dai a yi haƙuri a duba ni." Daga nan baban Maryam ya ce, "To ba matsala, ka je zan kirawo ka." Nan fa ya samu masu gari da masu unguwanni, baban Maryam ya tara su a waje ɗaya. Ya ce, "Kun ji wannan yaron mai suna Musbahu ya ce yana son ƴata, ya kuka gani? Kuma kun ji ga halin da yake ciki, ga kuma halin shi wanda yake yi wa mutane rashin mutunci." Nan mai gari ya ce, "To ai abin da ya kamata ai a bashi auren Maryam, saboda in aka bashi auren Maryam shine maslahar da zai daina abubuwan da yake." Aka ce, "To ba matsala." Daga nan aka ce Malam Musbahu ya fito. Malam Musbahu nan ya kawo akwatunan da ba taɓa mamaki ba da lefe. Daga nan baban Maryam sai ya kira Malam Musbahu ya ce, "Ina so ne magana da kai." Ya ce, "Don Allah wani alƙawari nake so ka mun wanda in dai ka san za ka karya ba zan baka ƴata ba." Sai ya ce, "Wallahi baba, duk abin da ka faɗa min ba zan karya ba." Ya ce, "Don Allah alƙawarin da nake so ka mun, ka ce don Allah ka daina zina." Daga nan ya ce, "In dai zina ce ba zan sake yi ba." Baban Maryam ya ji daɗi. Daga nan aka mutane suke zuwa da ‘'yan uwa ake ganin lefen nan. Maryam ake tunanin ta yi dacen miji. Daga nan aka samu aka ɗaura aure, aka yi dina, aka yi komai da komai. ‘Yan uwa an ji daɗi. Sai dai Malam Musbahu sai ya kawo wani mai gadi mai suna Bala. Bala an kawo shi a gidan nan da karnukansa. Buzu ne.
Malam Bala tun daga Nijar aka ɗauko shi aka kawo shi gidan Malam Musbahu, kuma sannan wannan karnukan nayi suna aiki ba dare ba rana. Malam Musbahu yana dawowa gida sai ya ga Amina ƙawa ta turmuna fuska, sai ya tambaye ta me yake faruwa, kawai sai ta mai dariya ta ce, "Ka tambaye ni yau akwai farin ciki sosai." Ya ce, "Wani irin farin ciki ne?" Ta ce mai, "I promise." Ya ce, "I promise." Ta ce, "Wallahi ina da juna biyu." Daga nan Malam Musbahu ya ji daɗi kawa ya mutu. Ya ce, "To shikenan, zan miki wani gift kyauta." Shikenan yana zuwa wajen aiki sai ya ce, "Ni ma fa yau na zo muku da wani promise." Sai aka ce, "Wani irin promise ne?" Sai aka ce ai Amina ce take da juna biyu. Daga nan wata mai suna Fatima, saboda tana son Malam Musbahu, nan fa hankalinta ya tashi, ta ji kawa ta kashe shi, kawai sai ta fita daga cikin ofis ɗin nan. Sai Malam Musbahu ya ce, "A'a Fatima, ina za ki je?" Sai ta ce, "Wallahi babu komai, cikinta ne ke ɗan ciwo." Daga nan dai kawai ya yi tsaki sai ya rabu da ita, bai ƙara kula ta ba. Tom, daga nan yarinya aka samu wata 9 aka haifi jinjira. Ana haifar jinjira sai ta fara girma abu kamar wasa. Malam Musbahu nan fa ya kashe wa yarinyar nan kuɗi yana kula da ita. Sai dai yarinyar nan tun tana ƙarama ba ta jin magana. Kuma sannan yarinyar nan kular da yake da ita ba ma ya kula da Amina. Amina sai take cewa, "Wai me yasa Malam Musbahu kake min wasu abubuwa iri-iri kwana biyu?" Na ganewa. Sai ce, "Ke dai kawai ki bari, tunda kika haifi ɗan nan gabaki ɗaya tunanina ya kasa ganewa." To ya ɗora karan tsana ya ɗora wa wannan babar Amina, kuma sannan ya nuna duk duniya ba wacce yake so in ba wannan 'yar da ya haifa ba. Ya manta ya aikata abubuwan ba daidai ba a rayuwarsa ta baya. Daga nan wannan yarinyar ta fara girma, aka fara kai ta yaye. Nan fa aka ɗauke ta aka kai ta gidan su Amina aka yaye yarinyar nan. Yarinyar nan aka fara shagwaɓa ta, yana iya kashe mata 100,000, 500,000, duk bai damu ba. Yarinyar nan sai ta fara zuwa makaranta, aka sa mata suna Nafisa. Nafisa bacin tana zuwa makaranta ta dawo, tun ana kai ta aka shagwaɓa ta. Sai mai gadin ne yake cewa, "Gaskiya Malam Musbahu kana shagwaɓa wannan yarinya." Sai ya ce, "To in ban shagwaɓa ta ba kai kake so in shagwaɓa? In ban kore ka ba Allah ya tsine mun." Daga nan ya gaggaya mai magana, sai take cewa, "Baba, Allah ka rabu da wannan." Daga nan wannan yarinyar duk kuɗin da yake bata ta fara girma, aka sa ta a secondary school. Tun daga JS1 take guduwa daga makaranta, kuma sannan take haɗa mutane gangan, ta zama kamar ita ce leader, ta zama ma muguwa, tana iya sa kuɗi a abin da ta ga dama. To sai dai akwai wani malami Mai suna Malam Isa. Shi kuma Malam Isa duk duniya burin shi ya za a ya faɗi wannan yarinya saboda tana burge shi. Daga nan fa hankalinsa ya fara karkatowa a kanta. Sai Malam Musbahu bacin ta dawo gida Nafisa da Amina sai ya zauna ake shira. Sai yake cewa, "Nafisa, ni fa yau so nake ki faɗa min duk abin da yake so.
Abin da kike so." Sai ta ce, "To baba, ni abin da nake so ba wani waje ne mai yawa ba. Wannan Shoprite kawai nake so ka kai na kashe kuɗi." Sai ya ce ba matsala. Ya ɗauki Amina da Nafisa aka je aka kashe kuɗi. To wannan malamin Malam Isa a cikin Shoprite ɗin nan ya ga Nafisa tana wasa. Duk da haka dai bai mata magana ba. Sai suka zo wucewa sai ta ce, "A uncle, kwana biyu ka ba ganni ba ne ka kasa yin magana." To shi ma uncle ɗin yana nan dai yana kamar jin tsoron Nafisa duk da ta zama muguwa a cikin garin nan. Kuma ba abin da ya sa ta zama wannan muguwa saboda babanta ne mai kuɗi. Ba iya makaranta ba, har a cikin gari ana jin tsoronta. Daga nan ya ce ba matsala, ba komai, suka gaisa. Daga nan Nafisa suka dawo gida aka yi mata siyayya. Duk duniya kuma ita kuma Nafisa ba wadda take so sai babarta Amina. Tana nuna wa babarta ƙauna kuma sannan tana nuna ba wadda take so ita kuma sai babarta. Duk da babanta ya nuna ba wacce yake so in ba Nafisa ba. Amma kuma duk da haka Malam Musbahu yana son Amina sosai. To wata rana kenan abubuwa sun fara tsinwa, kawai sai Nafisa ta zo makaranta. Nafisa tana zuwa makaranta sai ta haɗu da Malam Isa. Malam Isa sai ya ce, "Me yasa kika yi latti?" Sai ta ce, "Abin da yasa na yi latti, wallahi na ta wuce motar mu ta lalace." Sai ya ce, "To ki shiga wancan ɗakin ki zauna." Sai na shiga wannan ɗakin ya zauna. Sai Malam Isa yana zuwa sai ya fara dukanta. Da ya fara dukanta sai ya ɗauɗaure ta. Daga nan ya ɗaure ta, kawai sai shaiɗan ya fara sa mai wani abu a zuciyarsa. Ya za a yi lalata da yarinyar nan? Daga nan ya kama yarinyar nan ya lalata da ita. Ana kawo ta gida bacin an kai ta asibiti an duba an ga lalata aka yi da ita. Sai yake tambaya, "Waye miki wannan baƙin aikin?" Sai ta ce Malam Isa. Kawai Malam Musbahu sai ya ɗauko motar shi ya shigo cikin makarantar nan da gudu. Yana zuwa yake tambayar, "Ina Malam Isa? Ina Malam Isa?" Tuntuni kuma Malam Isa ya haɗa jakukkunansa da kuɗaɗen shi ya gudu Lagos. Daga nan Malam Musbahu ya gama binciken shi da bai gansa ba. Ya fito kenan Malam Musbahu sai ya ga wata tsohuwa a gefensa tana mai dariya. Sai ya ce, "Ke kuma me yake min dariya?" Sai ya ce, "Ka daina maganar da na gaya ma, duk abin da kai sai an ma." Sai ya ce, "Oh, ke ce kika min baki kenan, abin ya ƙare akan ƴata kenan." Ya ce, "To ai dama mun gaya ma duk abin da ya farko shi zai ƙarshe." Daga nan Malam Musbahu ya shiga taitayin shi, kuma sannan Maryam bata ji daɗin abin da aka yi wa ‘yarta ba. Daga nan suka je asibiti suka yi jinya. Tun daga nan suka ce in Allah da ba za su ƙara kai ‘yarsu makaranta ba. Daga nan ba su ƙara kai ‘yarsu makaranta ba. To mai gadin nan wannan abin da Malam Musbahu ya gaya mai ashe ya ƙudura a zuciyarsa. Daga nan abubuwan suka tsaya mai a zuciya. Kawai wannan yarinyar ta yi ta biyo dare. Daga nan mai gadin nan nan fa ya ƙara kama ta ya ɗaure ta, nan ma ya ƙara lalata da ita. Abubuwan suka mai yawa, mai gadin nan ya gudu. Dan fa Malam Musbahu ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni fa na shiga hannu, na rasa mene." Sai matar take cewa, "Baka ji abin da kai a baya ba, duk abin da kai yanzu ga yana faruwa akan ƴan nan. Ƴan mu ba ta yi komai ba amma abubuwa sun zo sun faru ita." Daga nan Malam Musbahu ya ce, "In Allah da na daina abubuwan da nake." Daga nan bai sake abubuwan da yake ba. Nan fa ya zama mutumin kirki. Sai da ya tabbatar duk yarinyar da ya taɓa lalata da ita sai da ya je cikin garin nan gari ɗaɗɗai ɗaɗɗai har guda shida sannan ya ba da haƙuri. Kuma kowace yarinya da ya lalata da ita sai da ya je ya ba da haƙuri. Sannan kuma ya ga an tara mai ‘ya'ya, kowacce da ta haifi ɗa, wata mace wata namiji. Sannan ya ɗebo ‘ya'yan shi ya zo ya tare da su. Duka wa'annan ‘ya'yan ya ga duk sun manyanta kuma sannan manya ne, wata ma har ta yi aure, wani ma har ya yi aure. Daga nan abin ya bashi mamaki. Sai mai gari yake cewa, "Ai wa'annan ‘ya'yan da ka tafi ka bar su gabaki ɗaya naka ne." Sai yake cewa, "Yanzu wa'annan duka ‘ya'yana ne." Daga nan ake cewa wannan shine babanku. Kuma abin da ya sa ya gudu saboda ya yi lalata da iyayenku ne, ganin ba zai iya jure abin ba sannan ya gudu. Yanzu dai yau ga babanku nan ya dawo. Daga nan ya ji daɗi kuma sannan ya ce, "Dan Allah dan Annabi, ‘ya'yan nan nawa, dan Allah ina neman tuba a kanku saboda zan fito na gaya muku abin da ya faru. Abin da na yi ne ya zo ya ƙare a kan ƙaramar ‘yata, kuma abin da ya faru wata mata ce mai suna Lantana ta min wannan abin, kuma wannan abin da ta min gashi nan yana bibiya ta. Don haka na dawo cikin garinmu na zo na ba da haƙuri." Daga nan suka ce, "Baba, ai ba komai, wallahi mun haƙura, amma kuma ba me yasa tun da kake baka taɓa neman mu ba?" Ya ce, "Wallahi ba haka ba ne, al'amura ne kuma suka min yawa, kuma sannan masu gari da masu unguwanni sun ce kar na ƙara shigo musu wannan garin." Daga nan suka ce to shikenan. Nan fa ya haɗe kansu ya ce, "Kun ga dai yanzu abubuwan da na yi a baya na tuba." Daga nan ya tuba kuma ya zama mutumin kirki, kowa yake alfahari da shi. Shikenan ya haɗe kan 'ya'yansa waje ɗaya, kuma sannan wa'annan matan su ma suka ce sun yafe mai. Ya ji daɗin wannan abubuwan da aka mai. To kada dai ku manta, duka duka dai a nan muka ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe, ku
Mana alamar ƙararrawar sanarwa tunda za mu riƙa kawo muku zafafan ayyukanmu da zarar mun ɗora. Mun gode.